Assalamu alaikum. Za mu nuna yadda ake ɗinka irin wannan rigar ta yara. Wannan shine pieces ɗin da za mu yi amfani da shi, ninki huɗu ne gashi kamar yadda kuke gani. Nan shine buɗaɗɗen, gashi yanayin nan kuma za ku ga guda huɗu, sannan nan gurin shine ninkakke guda ɗaya. Tsayin shi gashi kamar yadda kuke gani inci 27, faɗin kuma inci 21. A ninke yake ninki huɗu. Abin da zan fara yi shine zan auna shoulder, wato kafaɗa kenan, inci 5, wato faɗin kafaɗan kenan. Za ka jawo shi haka, shine zurfin kuma inci 5.5, to zurfin hammatar rigar kenan inci 5.5. Sai kuma wato ƙirjin rigar kenan inci 7. Ka koma daga saman kafaɗan ka auna inci 9.5, gashi inci 9.5. Sannan daga nan zan kwantar da tip ɗin, zan auna inci 6.5, gashi sai na shape ɗinsa zuwa nan kenan. Sannan sai na fitar da wato gurin sa hannu, ko kuma in ce shape na wato hannun rigan kenan, ko hammatar rigar, gashi kamar yadda kuke gani. Duk da dai cewar ba hannu za mu saka ba, amma dai ga yanayin yadda ya kasance. Sannan wuyan rigan inci 2 ne faɗinsa, zurfin kuma inci 3.5. Inci 3.5 zurfin, faɗin kuma inci 2. Za mu yi shape ɗinsa kamar yadda kuke gani. Sannan abu na gaba abin da za mu yi, za mu auno tsayin tun daga sama zuwa ƙasar rigar. Gashi kamar yadda kuke gani, adadin abin da ya bayar inci 27, sai ka ja shi 27, 27, 27, haka za ka tafi. Gashi kamar yadda kuke gani, inci 27 bakwai nake sawa, gashi. Sannan sai ka yi shape ɗinsa. Idan ka zana shi kamar haka kenan, sai ka zana shi ka yi shape ɗinsa straight, ka ja shi kamar yadda kuke gani. In kana da rula za ka yi amfani da rula, ba ka da rula sai ka yi amfani da tape kamar yadda na yi. Tazaran nan gurin inci 1 kawai za ka saka, sai ka jawo shape ɗinsa ta yadda zai ɗan yi wato kamar round kenan. Gashi kamar yadda kuke gani, sai ka sa almakashi sai ka yanke shi. Nan gurin shape za ka ɗan yi masa, gashi kamar yadda kuke gani. Za mu sa almakashi za mu yanke shi. Ga yadda rigar ta kasance. Saboda haka za mu buɗe ta, za mu ware guda ɗaya wanda zai zo daga baya kenan, wato bayan rigar. Misali na ɗauki wannan a matsayin shine wato bayan rigar. Za mu tsaga nan sama, gashi nan za mu tsaga shi, sai mu saka wannan ɗan flap ɗin, sai mu ɗinka shi, sai mu juya, sai mu take, tunda ba landin za a sa masa ba. Rigar yadda take shine babu landin a jikinta, sannan kuma babu hannu. Saboda haka guru za mu yi daga wuyan rigar har hammatar rigar kenan, duka sai mu ɗinke shi kamar yadda kuke gani. Gashi mun ɗinke, sai ka juya shi sai ka take shi. To gashi kamar yadda kuke gani an juya shi an take. Sannan sai ka ɗauko gaban rigan sai ka haɗe kafaɗarsa. Waɗanda suke bibiyan mu a bidiyon mu na baya za su ga yanayin yadda muka yi, wato muka harhaɗe, mukan yi guru ne sai mu ɗinke wato rigar kai tsaye ba tare da an saka landin ko hannu a jikinsa ba. Wannan sai ka buɗe shi haka, sai ka yanko wanda za ka yi guru da shi, sai ka sa a hannu da kuma wato wuyan rigar. Su ne waɗannan. Za ka saka shi tun daga nan, wato farkon hannun za ka zagaya da shi haka, shi ma ɗayan za ka yi masa, za ka saka shi, za ka wato zagaya da shi. Sannan shi ma wuyan rigar abin da za ka yi masa kenan.
Za ka saka, za ka zagaya da shi. Wato idan ka saka ka ɗinke, za ka juya shi sai ka take shi. Shi za ka yayyanke gefe-gefen bakinsa saboda gudun murɗewa kenan ko tattarewa. Idan ka yayyanka shi kaɗan-kaɗan sai ka lanƙwasa shi, gashi sai ka take shi. Wuyan shi ma sai ka lanƙwasa shi sai ka take shi. Haka za ka yi a jikin wato rigar. Abin da za mu yanzu, za mu wato ɗinke gefe da gefenta bayan mun gama saka gurun kenan, mun take shi mun ɗinke. Saboda haka za ka ɗinke gefe da gefe na rigar, shi kenan ka gama da rigar. Za ku gane irin rigar, wato riga ce wadda take buɗewa sosai daga ƙasa, kuma ba a sa mata landin. Sannan hannu ma za ku ga ba mu yi shi da hannu ba, amma ra'ayinka ne ɓangaren hannu, za ka iya saka hannu idan kana da buƙata. Wato za ka ɗinke gefe da gefe sai ka juya shi. Gashi mun ɗinke gefen nan, sannan nan gefen shi ma mun ɗinke shi. Saboda haka za ka kalmashe ƙasa, za ka zagaya wato ƙasan da ɗinki ka kalmashe shi. Gashi nan mun kammala mun ɗinke shi. To muna godiya sosai, sai mun haɗu a wani bidiyon.